Mai tausayi, Amirul Mu'minina, Sarkin Masarautar Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Honorable Ibrahim Kajere, wanda aka sani da Na Kowa, da kai da mamana First Lady Mrs. Asabe Ibrahim Kajere, mai girma ɗan majalisa wanda yake wakiltar Kajuru a majalisar dokoki na jihar Kaduna kuma shugaban Kaduna, Honorable Usman Ɗanlami Stingo, da sauran 'yan majalisu na wannan masarauta da na karamar hukuma, mai girma Chief Honorable Ashfa Waziri, Director NNPC Green Energy Abuja, sauran manyan baki da Allah ya ba su ikon zuwa wannan wuri. Da farko, wannan kwamiti muna so mu miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske ga shi mai martaba, wanda shi ya asasa wannan abin da shawarwarin shi da goyon bayan shi da ƙwarin gwiwa har Allah ya sa wannan abin ya yi. Mai martaba, muna fata Ubangiji Allah ya kara maka lafiya. Allah ya
ƙara hikima da basira da tsawon rai mai albarka. Na biyu, wannan kwamiti ba za mu manta da gudunmuwan da shugaban karamar hukuma ya bayar ba. Na farko shine samar da tsaro da har ba mu daman da muke wannan taro a matsayinsa na Chief Security Officer na Kaduna Local Government. Da ba duk ƙoƙarin shi ba da faɗi tashi, ba ma za mu fara mu ce za mu zo nan wurin ba. Saboda haka muna godiya. Na biyu, da gudunmuwa da ita karamar hukuma ta ba da, duk da halin da ƙananan hukumomi suke ciki, ya matse ya matsa, ya ce ba zai yarda a yi wannan taro ba, a ce ba za a yi wannan taro ba saboda rashin kuɗi. Saboda haka muna godiya da shugaban hukuma da gudunmuwar da ka ba da. Na biyu, ba za mu ce da sanatan tsakiyar jihar Kaduna ba, Sanata Lawal Ado Usman, shi ma ya ba mu gudunmuwar miliyan 1, karamar hukuma miliyan 1, sai shi mai girma Madubi da shi ma ya tashi ya ba da miliyan 1. Akwai sauran da suka ba da gudunmuwa daidai iya gwargwado, har da shi ɗan majalisar mu da yake wakiltar mu a nan da sauran mutane. To duka da wanda ya ba da naira da wanda ya ba da miliyan duk ɗaya ne, saboda kowa ya bayar a madadin ƙarfin da yake da shi kenan. Saboda haka a madadin kwamiti muna godiya. Su ma 'yan majalisu na wannan masarauta, da wanda suka samu suka ba da gudunmuwa, da wanda suka ba da shawara, da wanda suka ba da ƙarfin jikinsu, su ma muna musu godiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ga sauran al'ummomi da suka samu wannan zuwa wannan wuri don su ga cewa sun ƙayatar da wannan taro namu na hawa, su ma muna musu addu'a da nuna godiya da fatan kowa zai koma gidansa lafiya. Daga ƙarshe muna nuna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna ga baki ɗaya, saboda duka waɗannan abubuwan da ba effort nasu, da ba goyon bayan su, kai da umarni ma sun ce kar a yi, da ba mu yi ba. Saboda haka muna godiya da duka irin abubuwan da aka mana, yadda kowa ya zo da lafiya. Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. Ga darakta na NNPC mutane yana nan wannan shekarar da ta wuce, yana nan wannan shekarar da iyalan shi har da sarkan shi zuwa ga baki ɗaya. To muna godiya da irin wannan nuna ƙauna da goyon baya da muke mana. Kuma ina roƙon mai martaba, ko labulan Kajuru a samu mai martaba ya baka, yadda kowa ya zo da lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.